Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Miliyan 100 aka min tayi in rabu da ita, amma na ƙi, in ji Mashkur Shanu. Jifre Shanu nemi auren Sadiya, matashi na dakon son gaban. Hausawa suka ce so makaho ne, idan ya kama mutum baya ji bare gani. Hakan ce ta faru ga masoyan nan na dandalin TikTok, wato Mashkur Shanu da Aisha Najamu, inda duk wani suka da tsindi da maganganu marasa daɗi da ake akan wannan tarayya tasu suka yi kunnen uwar shehu, wanda mahabbatin yana shirin kaiwa ga aure. A kwanakin da ma wasu hotuna da masoyan suka ɗauka masu kama da na aure, wato pre-wedding picture, sun ɗauki hankali. Har wasu na zaton ko abin ne ya zo. Sai kuma daga bisani aka fahimci hotunan birthday ne na Mashkur ɗin. Haka zalika abokin Mashkur ɗin ya fito ya yi ta ɗacin rai kan abokin ya munafince shi. Ya je an yi magana aurensa da Aisha ba da saninsa ba. Wanda hakan ya nuna bai ji daɗi ba. Sai dai wasu na ganin shiriri ta sace, amma kuma har rantsuwa yake cewa magana auren ce aka je aka yi.
Wai haushi, makiya su ji haushi, makiyan da suke tafi abatu akan abin. Na ce to ai wannan ni ne aka mayar makiyin kenan, in dai haka ne ni aka cuta aka zalunta. Amma tsakaninku da Allah, bayan Allah da muke zaune da baiwa Allah nan da wannan bayan Allah, ya kamata su munafince ni kamar haka, su je su yi aure, su je kai su magana aure. Wallahi tallahi sai ku ɗau magana kamar wasa, idan ba magana aure suka yi ba Allah ya tsina. Wallahi tallahi magana aure ce a tsakaninsu. Ni za a munafinta.
Sai dai wani labari da Mashkur ɗin ya ba da kan yadda aka masa tayin naira miliyan 100 akan ya rabu da masoyiyar tasa, amma ya ƙi amincewa saboda san da yake mata. Ya ɗau hankali inda ake ta ƙaryata shi, wasu ko na ganin wautarsa. Ga dai magana daga bakin gogon.
Wato rayuwar nan ko sai a hankali wallahi, sai dai a hankali kam. Mutane suna da wani hali sai a hankali. Jiya ina zaune misalin ƙarfe 9 na dare a gida. Na gama cin abinci, na ɗan motsa jiki, na sa kayan bacci, pajamas ina na bacci, na sa zan kwanta na bacci. Kawai sai na ji wayana na ringing. Na sa wayana a DND ne ma. So na cire, kawai na san an ce min na cire fa. Sai na cire wayana, na cire wayana a DND ina game, ina ludo ne ma, na kwanta ina ludo. Sai kawai na ga call da wani special line. I was shocked da na ga kiran. Sai na picking saboda na yi mamaki, saboda na san ni dai na wayana in ba da number mutum baya shiga. So na yi mamaki da wayan ta shigo. Sai na yi picking call ɗin. Ina picking call ɗin sai muka gaisa. Assalamu alaikum, wa alaikum salam, gaisa. Da Allah ina magana da Mashkur ne? Na ce eh tabbas kana magana da Mashkur. Mashkur Bello Muhammad Sani? In ce eh tabbas ni ne. So sai ya ce min da Allah wata magana yake so mu yi mai muhimmanci. Sai in ce to ina jin ka. Maganar akan mece ce, ina jin ka. Sai ya ce min wai so yake na rabu da budurwana. In har zan rabu da budurwana zai bani naira miliyan 100. Shi santa yake kuma ta ce ita babu wanda take so sai ni. Saboda haka in har zan bani ne, in zai bani miliyan 100 na rabu da ita. Na ce mai to, na ce amma dai wannan prank ne ko? Wai ba prank ba ne, da gaske ne. In ina so ideal ba ni ba ita, zai bani miliyan 100, zai bani visa in bar ƙasar ma in je duk inda nake so. Sai na ce mai babu kuɗin da zai sa in sadaukar maka da soyayya ta. Saboda ni in ina son mutum, ina son shi ne ba wai kuɗin shi ba. Da arziki da talauci duk na Allah ne. Haka da haihuwa da mutuwa duk na Allah ne, da aure. So na riga da na sa a raina idan har arzikina arzikina ne shikenan. Idan har ita bata guje ni don talauci na ba, ni ba zan taɓa gujinta don kuɗi ba. Bana soyayya Dan abin duniya. Saboda haka sai ya ce idan har ban bashi, in ban karɓi kuɗin ba, so shi dai ya san hanyoyin da zai raba ni da ita. Na ce to ai alkhairi muke nema a duk abubuwan da zai faru a rayuwarmu, kuma shi muke fata. Kuma duk soyayya da aka gina ta akan gaskiya, to ba a taɓa samun matsala ko tangarɗa a cikinta. Ubangiji Allah, alkhairin da yake ciki Allah ya bayyana mana su, sharrin da yake ciki Ubangiji Allah ya musanya mana su zuwa alkhairi. Amma this is a big warning. Ba kuɗi baya cikin jadawali na ko ƙyale-ƙyalen duniya, saboda zan iya ansar su in mutu ko kuma ba su amfane ni ba. Saboda haka da Allah mu san me muke yi a rayuwa, please.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Shin a ganin ku wannan labari gaskiya ne ko neman jan hankali ne da neman followers irin na 'yan TikTok ya sa ya gillo ƙarya? Shi ko G-Fresh game da maganarsa da Sadiya Haruna, yanzu fa kuma ya kan kama ta daina zuƙewar da take da baya-baya da lamarin, da kanta take tabbatar da batun auren nasu. A ƙarshe ma ta kai shi gun uwar ɗakin ta Rashida mai sa'a don ya nemi aure, gami da sanya ta cikin hikima ta jinye batun da ta fara na ƙaryata batun auren masoyan. Ta koyi hakan gami da tabbatar da jin daɗinta tunda batun auren za a yi da gaske, gami da bayyana yanzu kuwa za ta kira mahaifiyar Sadiyan ta shaida mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gani nan a gidan uwar ɗaki na. Uwata kaf garin Kano bani da kamanta. Na kawo my love. My love, me zaka ce?
Ina da magana ta fahimta. This is Aunty Rashida. Ni ina bin wani umarni na manya, amma an ɗan samu wani ɗan rashin sani daga farko, amma yanzu an samu kyakkyawar fahimta, shi yasa na zo neman aure. Na ce sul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 u. Dan wake babu mai babu yaji, gani na zo neman aure mai faru gidan Aunty Rashidu. Na zo na kwantar da kai. Ai, this is our elders. You know, we have to respect our elders no matter what. I go by the name Kano State Material jiki da madara. Madara
Uwar ɗaki, me zaki ce?
Ni abu dariya ce.
To wannan dai uwar mu ce.
Ba komai.
Maganin kukan mu. Kaf garin Kano.
Ai ni da mun bai ba kai min laifi ba. Ni dai an magana ta aure ita ce nake so in ji an ce za a yi aure, ba shiriri ta aje social media ita yin abubuwa ba.
Aure ai duk wanda baya son aure ba dan aure ba ne ba. Muka cikakkun 'ya'yan sunna ne, duk wanda ya sani ya sani. Kuma Allah Ubangiji ya tabbatar muku da alkhairi. Kuma wannan magana da ka faɗa kamar a kunnen mama ne, ita ta sani Sadiya, dan kuna fita zan kira wata tunda na ga zahiri a idona. Insha Allah. Kuma kamar yadda Sadiya ta faɗa, ba ta da wata uwa da tafi na a Kano. Dan ko yaƙi ake yi, idan na ce mata ta tsaya za ta tsaya. To don haka alhamdulillah, G Fresh wala ba komai. Ni ka in dai ni ce da abun ban sa abun a raina ba, ballantana kuma.
Kin bashi?
Wallahi tallahi na bashi. Ai abun kina so shi kenan, in ba kya so ne ya zama.
Ken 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 ken, kiɗan gwangwani.
Kun ji uwar ɗaki ta bashi.
An bani na amsa, me faru? Shi isa na shanye gora guda. Kun ga na shanye gora guda? To na shanye gora guda.
To muna muku fatan alkhairi. Bye.
Tunda batu muke na lamarin da ya shafi bawa fulawa ruwa, bari mu gangara kan wani mai isasshen lokacin batawa da ya ɗauki san duniya ya kwallafa wa jaruma Hadiza Gabon. Duk da kasancewarsa yaro ƙarami kuma bai taki komai ba, kawai da ya biyo abin da yake ji a zuciyarsa yana ta wahalar da shi. Wannan matashi kan fito shafinsa na TikTok yana yaban jarumar gami da hawa waƙoƙi da hotuna, wanda a ƙarshe ya fito ya bayyana abin da ke zuciyarsa kan san da yake wa jarumar, duk da tazarar da take tsakaninsu.
Ni matashi ne, shekaruna 22 kacal a cikin duniya. Macen da na fi so a rayuwata kuma nake son na yi rayuwa da ita, ita ce Hadiza Gabon. Wallahi, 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 rantsuwar da duk wani musulmi, wannan ita ce babbar rantsuwarsa. Ina son ta, ina ƙaunarta matuƙa, amma sai dai kash, ba kuɗi, ba gida, ba mota, ni ba wani ba ne, babu wanda ya sani. Faruwar hakan zai yi wahala, zai yi wahala sosai matuƙa. Ni ba kowa ba ne ba. Wannan abun kullum yana sosa min zuciyata, yana sawa in ta kuka, zuciyata ta tafasa. A haka ne nake haƙuri in lallashi zuciyata. Amma nan gaba ban san abin da Ubangiji zai ba. Ni dai ina nan kuma akan bakana. Insha Allah. Yes, so ɗaya na taɓa ganin Hadiza Gabon, amma ko kusa da ita ban samu na je ba. Saboda ni ina da zurfin ciki a rayuwata, ba ɗan ƙarami ba. Shi yasa abubuwa da yawa idan suka zo kawai sai in ga na kasa yi. To ina da zurfin ciki. Hadiza Gabon, Allah Ubangiji ya yi miki albarka, Allah ya kare ki, ya tsare ki. Ba na son wannan bidiyon ya kai mata. Wannan bidiyon na yi wa masoya ne kawai, saboda ni na bawa zuciyata abin da yake cikinta. Ba na son mata ga wannan bidiyo ɗin. Kawai ni dai ina ƙara jaddada ƙauna a gare ta matuƙa.
Sai dai an yi ta zagin matashin da danganta shi da taɓin hankali, ɗan wahala da sauransu. Amma hakan bai rage komai ba, illa fitowa da ya sake yi yana kuka gami da ƙara jaddada soyayyarsa ga Hadiza.
Ni ba ni na ɗora wa kaina ba. A tunanina kowa zai iya fahimta ta. Tun da nake a rayuwata, wallahi ban taɓa yin soyayya ba. Wannan shine karo na farko da na ji abin da nake so. Kuma yanayina yana yawan canza min sosai. Ni ma karan kaina na san abu ba zai yiwu ba, ba mai yiwuwa ba ne ba. Amma babu yadda na iya da ƙaddarar Ubangiji. Wasu suna iya ɗora kansu abu, amma wanda ya ɗora wa kansa abu yana iya cirewa. Amma wallahi ni ba zan iya cirewa ba. Ba zan taɓa iya cire soyayyarta a cikin zuciyata ba. Wallahi ba zan iya cirewa ba. Mutane, me kuke so ne? Ya kuke so in yi da rayuwata ne mutane? Wannan ice, wannan ice, wannan ice, wannan ice, ba ku san abin da yake damuna ba, ba ku san abin da nake ji ba. Ni ne kaɗai na san abin da yake damuna. Amma wannan ya ce, wannan ya ce, babu komai. Ni na miƙa lamarina wa Ubangiji. Shi na danƙawa a hannunsa. Amma mutane, ku ringa yi wa mutum uzuri. Shi ne zai samu ya ji daɗi a ransa.
Irin wannan ba shine karo na farko ba, an sha samun masu irin wannan ba ga jarumai maza ba ga mata ba. Amma haka kawai yanzu ba wanda muka ji labarin ko damar ganin wanda yake kula fushin so yayi. Haka suke ƙara shiriri ta su watsar. Da fatan Allah ya raba bawa da wahala.